الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki buwaye gagara misali, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da sarautansa ya sake kawo mu cikin wannan zawiya mai albarka bayan mun je hutu na azumi. Gashi Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan zawiya a yau Talata kamar yadda muka saba. Yau tarihi yana da 26 ga watan Shawwal, dace da ainihin ganin wata na Hilal Committee na Ghana. Hijiran ma'aiki sallallahu Alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Afrilu, miladiya 2026. Mun biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, ba mu gushe ba muna a cikin littafi Alwasa'ilul Mutaqabbala a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littafi wanda aka fi sani da Ishiriniya na Alfazazi. A yau za mu tashi a kan alaysa allazi hazal mafakhira wal ula.
Na'am.
Na'am.
أليس
الذي هذا المفاخر والأولى بما نص من آي الكتاب وما تلا، وأنا يدانا في المكان الذي
اعتلى.
أتم الورى جاها وأبهرهم هلا، له المدح يجلى وشفاعة تخبأ. صلى الله عليه وسلم. Malam yana cewa, alaysa allazi hazal mafakhira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala, wa anna yudana fil makani allazi i'tala.
نعم. نعم.
Atammu alwara jahan wa abharuhum hula.
نعم.
Lahu almadhu yujla wash-shafa'atu tukhba'u.
نعم.
Malam ya fara zancensa da hamzatul istifham.
نعم.
Amma wanga istifhamun ga istifhamu takriri ne, kaman tambaya yake yi amma ma'anansa tabbatarwa ne.
نعم.
Malam ya ce, a shin Annabi sallallahu alaihi wasallam laisa ba shi ne allazi wannan da hazal mafahira, haza ya tara almafahira, ababa na alfahari, jam'i ne na mafhar, ababa na alfahari, Wal'ula, da ɗaukaka ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce bala. Jawabi na laisa ana amsa shi ne da bala, kamar yadda Alkur'ani ya ce alaisa Allahu bi ahkamil hakimin, sai a ce bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Kamar yadda hadisi ma ya zo ya tabbatar, in an karanta alaisa Allahu bi ahkamil hakimin, ka ce bala. Ana kuma ya zo da ruwayan kuma bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Wannan ya tabbata a cikin hadisi. To malayin ya kawo hamzatul istifham, amma yana da ma'anan takrir, tabbatarwa. Ka ce alaysa allazi hazal mafakhira wal ula, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da nake yabon sanga shine allazi, wannan da hazal mafakhira, ya tara almafakhira, dukkanin ababa na alfahari, wasu darajoji, dangantaka, kyawun asali, duk wasu ababa na alfahari, Annabi shine wanda ya tara su. Wal'ula, shine kuma wanda ya tara duk wani ɗaukaka, Annabi Allah ya bashi. Amma duk da haka Annabi baya alfahari. Sai kaji ya ce ana sayyidu waladi Adama, ke ce wala fakhara, ni ne shugaban diyan nan na Annabi Adam, amma fa ba alfahari nake yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tare da cewa ya tara dukkanin ababa na alfahari, darajoji da wasu makamat da daraja na dangantaka da kyawun asali, amma manzan Allah babu yana alfahari. To shine malam yake tabbatar maka alaisa, sai ya zo da shi kan istifhami, ashe Annabi ba shine wanda ya tara ababa na alfahari da ɗaukaka ba. A cikin wata nusha sai ka ji ainihin ajizul bait ya ce wa qala jami'ul arifina bala. Wai da ya faɗi wannan, she dukkanin arifai suka ce bala. Shin ba Annabi ne ya tara duk wasu ababa na alfahari da ɗaukaka ba? She dukkanin arifai waɗanda suka san Annabi sai suka ce bala, na'am, Annabi shine wanda ya tara duk wasu ababa na alfahari, shine ya tara dukkanin wasu ɗaukaka da darajoji baki ɗaya.
Sallallahu
Bima nassa, da abin ai bi sababi, bawu sababiya ne, Annabi shi ya tara duk wasu ababen alfahari, shi ya tara dukkan wani ɗaukaka na daraja, bima bi sababi ma nassa, da sababin abin da Annabi nassa ya bayyana, wa matala, da abin da Annabi ya karanta mana, min ayil kitabi, na daga ayoyi na Alkur'ani. Idan ka duba ayoyi na Alkur'ani, za ka ga ayoyi da yawa waɗanda suke bayanin wane ne Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da ba wani aya, shefadin Allah da yake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ya ishe ka ka gane lalle kan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi kusanci da daraja a wurin Allah. Annabi fa yayi jifa, amma Allah ya ce iz ramaita, yayin da kai jifan nan, ma ramaita, ba kai kai jifan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai saya wurin ba, she ce walakin Allah, sai dai cewa Allah ne rama yayi jifan. Kaga Annabi yayi, amma in ji Allah wai ba Annabi yayi ba, shi Allah shi yayi. Ga su irin innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, waɗanda suka yi mubaya'a da kai ba da kai suka yi mubaya'a ba, da Allah suka yi. She kuma ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannu Annabi fa ya dora akan hannayensu, amma Allah ya ce hannun fa ba naka ba ne, nawa ne. Hannun Allah ne ke kan hannunsu. Jama'a, in mutum kai tunani a cikin wannan, lalle za ka ga cewa Annabi Shine wanda ya tara dukkan wasu darajoji da dukkan wasu ababa na alfahari. Ga ayoyi da yawa, karanta Suratul Hujurat, zaka ga wane ne Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka karanta Suratul Najmi, uwa uba, zaka ga wane ne Annabi. Wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, har ya zuwa ƙarshe. Anan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ya ce wai fasurata wan najmi utlu wa tafahami. In kana son ka san wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim ya ce karanta suratu wan najmi, karanta wan najmi. Fasurata wan najmi utluwan, karanta, wa tafaham, ka fahimci, ka saya ka saurara da kyau, ka fahimci abin da Allah ke nufi a cikin da wannan suran nan. Yace in ka karanta wan najmi, taral Mustafa zaharan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ga Annabi kuru-kuru, wa batanan, zaka gan shi kuma a batini, zahiri da batini, zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan kuru-kuru, ka gane wane ne Annabi. Wa tazfaran bi sirrin min asraril ilahi mukattabi, kuma an ka karanta zaka rabauta da wani sirri na daga cikin sirruka na Ubangiji wanda yake an ɓoye shi, ba kowa Allah ya sanar da shi ba. Yace kai tara ma hamanin nauma bi shauki munshidan ala im sabahan ayyuhar rabu waslami. Shobara ya ce in ka karanta wan najmi, tara ma hamanin nauma, zaka ga abin da ya hana ni bacci, ina bege, mahamanin nauma bi shauki, tare da bege, munshidan, ina shiba waƙa. Abin da ya hana ni bacci, ya hana ni bacci cikin dare, ina kuka saboda soyayya, ina ta shiba wake na yabon Annabin nan. In ka karanta Suratul Najmi, kai tafakkuri a ciki, za ka ga wannan abin. To shine malam ya ce Annabi shine wanda ya tara dukkanin ababa na alfahari, shi ya tara dukkanin wasu darajoji madaukaka, bima nassa, da sababin abin da Annabi nassa, ai azhara, ya bayyanar, wa matala, da abin da ya karanta, min ayil kitabi, na daga ayoyi na Alqur'ani. Bi ma'ana in ka duba ayoyi Alqur'ani tun Bakara hannasi, zaka ga duka yana gwada maka wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wa anna yudana fil makani allazi itala atammul wara jahan wa abharuhum hula. Malam ya ce wa anna, takaka ne, yudana, za a kusanci.
Ga kujera ce.
Ta kaka, Shehu, ga kujera.
Ga kujera, a kujera.
Ta kaka yudana za a kusanci? Yudanan ga fi'ili ne da aka gine shi mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, ko ka ce mabniyun lil majhul. In ya zo yana buƙatar naibul fa'il. Naibul fa'il shine atammul wara jahan. Malam ya ce wa anna yudana atammul wara jahan wa abharuhum hula fil makanin lazi itala. Shi yasa ka je gaba ce ka dawo baya. Wa'annan ta kaka ne yudana za a kusanci atammul wara jahan, mafi cikan alwara talikai, jahan, daraja da alfarma. Annabin da yake a cikin halittu Allah baki ɗaya ya fi su cikan daraja, to ta kaka wai za a yi a yi kusa da shi har a ce ga wani ya samu daraja wanda yake ya yi kusa da irin nashi? Har wa yau wa'anna yudana abharuhum hula, ta kaka ne yudana za a iya a kusanci abharuhum hula, mafi abharu, mafi rinjayin alwara talikai, hula, sifofi. Annabin da dukkanin halitta sifofin Annabi ya fi nasu. In ana maganan karanci, ana maganan kyauta, ana maganan tausayi, ana maganan haƙuri, duk wani sifa Annabi ya fi su.
Sallallahu.
Kai wurin kyawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim ya ce huwal husnu.
Ka ce annabi shine kyau ma gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi.
In ka ji an ce wani yana da kyau, bi ma'ana yana da annabi. Domin kyau ma wani sifa ne daga cikin sifofi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Huwal husnu, annabi shine kyau. Wasu na cewa wai an yabi annabi Yusufa alaihi salam cewa Allah ya bashi dukkanin kyawu. Allah ya bashi rabin kyau annabi Yusufa, amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi dukkanin kyau Allah ya bashi, kamar yadda Shehu ya ce huwal husnu. Aka ce to me yasa Yusufa mata sun kalli sananin kyawun shi har ya kai suna yanka hannayensu, jini na zuba, amma ba su jin zafi saboda kyau huskan annabi Yusufa? To yaya haka, tare da cewa shi kuwa rabin kyau aka bashi? To amma ga annabi ana iya a zauna da shi, a ci abinci da shi, komai da shi, amma ba cewa. She malamai arifai wanda suka san annabi suka ce eh, haka ne, shi annabi Yusufa zallan kyau aka bashi. Shi yasa kana iya kallon shi har ka ga iya kyau da Allah ya bashi. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake an bashi dukan kyau, she Allah ya lulluɓe kyau nan da jalala da kwarjini. Ba ka iya ka kura ma annabi ido haka ka kalle shi har ka ga iya hakikanin kyau annabi sallallahu alaihi wasallam. Aha, dole da ka kura mishi ido ka sa idon ka kasa.
Gaskiya ne.
Ce yasa zaka ga sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bayar, kan shi kaza ne, idanun shi kaza ne. Cikin sahabbai waɗanda suka rawaito, lokacin da suka rawaito suna kanana yara ne, amma manyan ba ka ga daga cikinsu wani ya ruwaito a'a huskan annabi ga yadda yake, saboda me? Ba su iya kura ma annabi ido balle su ga iya kyau shi. To wannan shine shi yasa annabi Yusuf shi zallan kyau aka bashi. Annabi kuwa da aka bashi dukan kyau, shi aka lulluɓe kyau nan da me? Da jalala. Ba ka iya kura masa ido ka ga hakikanin kyansa. To she malam ya ce ta kaka za a kusanci a tammul wara jahan, mafi cikan talikai daraja da alfarma, wa abharuhum, kuma mafi rinjayin su hula, sifofi. Hula jami'i ne na hiliyatu.
Na'am.
Ta kaka za a kusance shi a cikin wayan ga fil makanin lazi itala, a cikin almakani bigire allazi itala, wanda ya riga ya ɗaukaka cikin wannan matsayin da annabi ya riga ya ɗaukaka a cikin matsayin wanda babu wanda Allah zai ba wanga matsayin. Allah na iya yi, amma Allah ba zai yi ba. To a cikin wanga matsayin da annabi ya riga itala ya ɗaukaka da ba irinsa, to ta kaka wai za a iya a kusance shi a cikin wanga matsayin? A'a, shi sa ba kaman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu har wa yau yana cewa wa kullu kabirin indahu lasagiru. Yace kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani babba, duk girmanka a gaban annabi lasagiru, kai ƙarami ne. A gaban annabi kai kankani ne. Sallallahu alaihi wasallam. She malam ya ce lahul madhu yujla washafa'atu tukhba'u. Al madhu, yabo kyawawa sun tabbata lahu ga annabi.
Sallallahu
Yabo wanda yujla ake bayyanarwa. Duk wani yabo da za a yi ya zamo yabon nan an takaita ma, to ba kaman yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani da za ka yabe shi in ba annabi ba ne, zai yi kai karya cikin abin da za ka fada, amma ban da annabi. Duk wani yabo da kai zuwa ga janibin annabi, to ka takaita, annabi ya wuce wurin. Iya kai abin da ka sani ka faɗi, amma annabi ya wuce wurin. Har wa yau Shobara yana cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa madhu siwal hadil muqaffa mazallatu wa mainu fa kullul madihi fihi mujamma'a. Inji Shobra ya ce wa madhu siwal hadil muqaffa, bari in gaya muku, Yabon wani da ba annabi ba, wanda yake almuqaffa abin bi, yabon wani da ba annabi ba mazallatu. Shobara ya ce kaskanci ne. Yabon wani ba annabi ba, ya ce kaskanci ne. Shobara ya ce kai, bari in gaya muku wa mainu, yabon wani ba annabi ba karya ne, karya, karya za ka yi don ka samu abinci. Karyan gare shi za ka yi don ka samu abinci. Kamar yadda da'iman zai ba, Allah ya kara masa lafiya, yake nuna sankira ya samu wani hulani ya cikin jama'a yana jinjina mishi, ya Alhaji wani mai garke kaza, mai shanu kaza, mai kaza kaza. Ah, alhalin ko shi ya san kan shi bai da komai. Ai in an ce hulani ba shi ke nuna yana duk wani hulani yana da shanu ba. To she yana ta yabon shi, yana ta yabon shi, shi ba cikin mutane she ya ce ka zo gida ka kama sa, an baka sa, ka zo ka kama. Da gari ya waye na ka yi shawon kanshi, ya nemi mai kamawa da igiya aka je, ya je ya gaida malam hulani, ya lafiya? Ya ce to daga ina? Ya ce a'a Alhaji, aini ne jiya ka ce mini zo in kama sa. Shi ya ce ayi ka mini kariya cikin mutane, ni ma na maka kariya.
Allah.
Sai ka zo ka ce ka zo ka kama sa.
Drone drone.
Ka gani, sai sa yabo wani ba annabi ba maino ƙarya ne. Wanda yake da dama dama ka yabi masoyin Annabi Muhammadu sai ya san, to in ka yabe shi kaman ka yabi wanda yake son ne.
Sallallahu.
Amma don me yasa, kamar an ce ma Shehu Ibrahim, don me yasa ka ce yabon wani ba annabi ba kaskanci ne kuma karya ne? Shehu Ibrahim ce fa kullul madihi fihi mujamma, domin duk wani yabo abin tattarawa ne a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mala ya ce lahul madhu yujla, almaduhu yabo, yujla wanda ake bayyanarwa, ya tabbata lahu ga annabi. Annabi ya tara dukkanin yabo. Wa shafa'atu, kai Allah ma ya yabi an Allah shi ne wanda ya fara yabon annabi. Wani mawaki yana cewa kai yaya za me za ka fada ma a cikin annabi, cikin wanda Allah ya riga ya yabe shi? Ashe duk abin da ka faɗi, Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wanga yabon da Allah ya masa, kai mai yabo me za ka faɗi?
Babu.
To Shehu Barayi ya ce annabi an tattara duk yabo a ciki. Malam mai shirina ce lahul maduhu yujla, almaduhu yabo, yujla wanda yake ake bayyanarwa, ya tabbata lahu ga annabi. Wa shafa'atu, sa'an nan lahu ash-shafa'atu, ash-shafa'atu ceto ta tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ceto wanda tukhba'u an ɓoye ta. Allah ya ba annabi ceto wanda ceton nan tukhba'u an ɓoye. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa kama a cikin hadisi ya ce li kulli nabiyin, wanga hadisi da farko ya ce khuyyirtu baina an yadkhula nisfu ummati aljannata wa baina shafa'ati fakhtartu shafa'ata atarawna halil muttaqin walakinnaha lil muznibina al khata'ina. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani zabi tsakanin ko in yadda rabin al'umma na duka sun shiga aljanna, ko kuma a'a a bani ceto in ceci wanda nake so cikin al'umma na duka in sa aljanna. Fakhtartu shafa'atan, ji annabi she na zabi ceto. She ya ce a tarauna halil muttaqin, wai kuna ganin wanga shafa'a ceton ga masu tsoron Allah ne, almuttaqina ne? A'a, walakin halil muznibin al khata'in. Sai dai cewa wanga ceton nan na masu zunubi kenan, waɗanda suka aikata laifuffuka a duniya, su ne zan ceci. Wani hadisin kuma ce li kulli nabiyyin da'awatun yad'u biha wa ikhtaba'tu da'awati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah sallallahu alaihi wasallam. Yace kowane annabi yana da addu'a karbabba da Allah ya bashi, roƙa an yi maka. Inji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauran annabawan sun yi, Sun yi addu'ansu, amma ya ce wahtaba'tu da'awati, ni annabi na ɓoye nawa addu'an, na ce ya zamo ceto ne ga al'umma na ranar alkiyama. To wannan ai kaga ya ce wahtaba'tu da'awati, na ɓoye addu'a na shafa'atan, don ya zama ceto li ummati, ga al'umma na yawmal kiyama. To shine malam ya ce wa shafa'atu tukhba'u, annabi Allah ya bashi ceto, amma ceton tukhba'u, an ɓoye, sai ranar alkiyama za a ga wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ba da ya ce me?
أو
كل مجد للورى وجلالة وجاء بآيات محت كل قالت، فمن شك فيه فهو خلف ضلالة، أفي الحق شق بعد ألف دلالة، تقدم ذكر مدى الدهر يقرأ. صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hawa ya tara kulla majidin, dukkanin daraja, duk wata daraja da ta tabbata lilwara ga talikai, wa jalalatin, da wata buwaya da ta tabbata lilwara ga talikai, annabi ya hawa kulla, ya tara duka. Duk wani halittan da za a ce wannan yana da daraja kaza, wannan Allah ya bashi buwaya, ya bashi matsayi kaza, Allah ya ba wani daraja kaza, to abin da Allah ya ba su na darajojin nan, annabi shi kaɗai ya tara duka. Ya kuma samu wanda kuma su ba za su samu ba. Ai a cikin mutane ne baki ɗaya, halittan Allah duka, ai mutane sun fi daraja. Wala karkaramna bani Adam. Cikin mutane kuma suwa suka fi daraja? Annabawa. Cikin annabawa kuma manzannai. Cikin manzannai kuma su ne mai ulul azmi minar rusuli. A cikin su kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su duka. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Annabi Muhammadu kenan. Shi yasa ya tara dukkanin majidin, duk wani daraja, wa jalalatin, da wata buwaya wadda ta tabbata lil wara ga talikai, wato halitta. Annabi ya tara duka, kuma aka bashi kuma wanda su ba su da shi. Wa ja'a bi ayatin, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'a, ya zo bi ayatin, da ayoyi, wato Alqur'ani. Ya zo da Alqur'ani wadda take kunshe da ayoyi mahat, wanda ta shafe kulla qalatin, dukkan wata zance. Ayoyin Alkur'ani, annabi ya zo da ayoyi wadda mahat, ta shafe kulla qalatin, dukkan wata zance. Ba wani zance da ya kai Alkur'ani. Kahurai suna cewa annabi shi ya kirkiro, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Allah ya ce wai in kun ce annabi shi ne wanda ya kirkiro ayoyin nan, ya kago, fa'atu bi suratin mislihi, kuma ku zo da wata sura mana irin wanda ya kirkiro. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kun kasance kuna shakku, kuna cikin shakku na daga abin da muka saukar wa bawo mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna gani wai shine ya zauna ya kirkiro, ya ce to ai kuma Larabawa ne masu balaga, kuna jin Larabci, kuma ku kawo aya ɗaya mana, ku kawo aya ɗaya. Aya ɗaya ta gagara. Aya bi ashir, wani wuri ya ce bi ashir suwarin muftarayat, ku kawo surori 10, ya gagara. Kai, Allah ya ce ku kawo aya ɗaya, aya ɗaya ma ya gagara. Ka gani? Eh, Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ba za ku taba iya ku zo da ita ba. To ashe nan sun san kaman lalle annabi ba ya kago ba ne.
Ke sa malam ya ce wa ja'a, annabi ya zo bi ayatin, da ayoyi na Alqur'ani, mahat, wanda ta shafe kulla qalatin, dukkan wata zance. Ba wani zancen da ya kai Alqur'ani. Duk wani zance da za ka yi, Alqur'ani ya shafe. Malamin Alburda yana cewa falqistu min ghairi hafin nasi lam yaqumi. Duk wani adalcin da za ce wai an yi shi a cikin mutane, wani wanga wani constitution ne aka kawo, an zauna an yarjejeniya a yi kaza, ana ganin wai adalci kenan. Ya zamo min duniya ba tare da Alkur'ani ne aka yi aiki da shi ba. Ya ce lam yakumi, wannan abin da ake ce wai adalci ne aka yi ba zai tabbata ba. Qur'ani ya riga ya raba gado. In wani ya mutu, in yana da da ga abin da za a ba matan shi, wani kaza kaza, duk Qur'ani ya shirya. She a ce wai an samo wani adalci da ana ganin shine adalci, ai ku duka uba ɗaya ya haife ku, da namiji da mace, to ya za a ce wai a ba namiji rabon mata biyu, ai an cuce ta. Ana ganin wai a raba duka daidai a ba su shine adalci. Aka doki aka kai kotu, haka kotu za ta raba ko kotu ita a wurinta wai ta yi adalci, ta raba musu daidai wa daida. Malam ya ce to tunda ba da Alkur'ani aka yi aiki ba, ba yadda Qur'ani ya nuna ba ne, to wanga adalcin nan lam ya kuma bai tabbata. Karshe rikici ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'a, ya zo bi ayatin, da ayoyi, mahat, wanda ta shafe kulla qalat, dukan wata zance. Shehu Bara yana cewa kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati. Wani wuri ya ce kalamun qadimun laysa harfan wa innahu la wahayun wa baril alamin mushiru. Wani wuri yana cewa fada'a kulla haza kull fada'a ba'da haza kulla kilin wa qala. Bayan Alqur'ani duk wani wani ya ce, wani ya ce, rabu da shi. Annabi ya zo bi ayatin, da Alqur'ani wadda take kunshe da ayoyi, mahat, wanda ta shafe kulla qalatin, dukkan wata zance. Faman shakka fi, malai ya ce wanda faman fa, to akan haka man shakka, wanda duk yayi shakku fihi, a cikin Alqur'ani, duk wanda zai yi shakku a cikin Alqur'ani, fa huwa, to me shin nan hilfu dalalatin, ma'abuci bata ne. Hilfu da ha ba ɗigo, ai sahibu, shin nan ma'abuci bata ne. Duk wanda zai shakku fihi, cikin Alqur'ani, ya bace.
Wala ina jin wasu ana kan tashi half.
Hilfu da kasara ne, amma in ya zo da ha mai ɗigo, khalfu, to wannan ya zamo ka ce fa huwa halfu dalalati, akan karanta shi haka. To wannan ya zama kamar faɗin Allah fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Shine me wanda ya zo ya maye ma wani, amma ya zama yana barna, shine khalfu. Shi yasa in ya zo da ɗigo fa huwa khalfu dalalatin, ka ce to shin nan dan banza ne. Ana ce dan banza shine ai wanda ya zo bai gaji baban shi cikin kirki ba, ya zo yana aikin banza. Aha, wanda zu yayi shakku cikin Alqur'ani, fa huwa hilfu, ba da ɗigo ba, dalalatin, to shi ma abuci bata ne, ya bace. Fa huwa khalfu dalalatin ko khilfu dalalatin, to me shi dan banza ne, ba dan kirki ba ne. Eh, she malam ya ce a fil haƙi shakkun, shin wai zan tambaye ka, a shin yanzu shakkun, akwai shakku, a shin shakkun maujudun, yau shakku yana nan kuma, shin akwai shakku fil haƙƙi, a cikin gaskiya, shi ne Alƙur'ani, ba'da alfi dalalatin, bayan alfi dubun dalalatin, dalilai. Ai Alƙur'ani shine a haƙu.
Wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqqu. To malam ya ce, a fil haqqi shakkun, shin akwai wani shakku kuma fil haqqi cikin gaskiya, wato Alqur'ani, ba'da alfi dalalatin, bayan dubun dalilai da Alqur'ani ta zo da shi? Wanga kinaya ne, yana nufin bayan dalilai da yawa da Alqur'ani ta zo da shi, wai akwai wani shakku kuma da ya saura? Imamu Suyuti, ya dala ya tabbata gare shi, yana da littafi mai suna Al-Khasa'is Al-Kubra. A cikin wanga littafi ya ce ya kawo mu'ujizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam 2,200. Amma wannan kuma ya ce abin da ya fada kaɗan, bai yi komai ba a cikin mu'ujizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana cewa falaisa ushairal ushiri ma fi sahaifi. Duk abin da ke cikin littattafai na darajojin Annabi da mu'ujizojinsa bai yi daidai da ɗaya daga cikin ɗayan 10 na abin da Allah ya ba Annabi na mu'ujizozi ba. Akan haka, a fil haqqi shakkun, shin akwai wani shakku kuma fil haqqi cikin gaskiya, wato Alqur'ani, ba da alfi dalalatin, bayan dubun dalilai? Shin akwai wani shakku fil haqqi cikin addinin Musulunci? Shi ma haku ne. Aha, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To akwai shakku cikin addinin Musulunci kuma ba da alfi dalalatin, bayan dubun dalilai, hujjoji daga sun wanda takaddama ha zikirun, bayan dubun dalilai wanda zikirun ambato, zikirun nan Alqur'ani kenan. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Na'am.
Wanda zikirun ambato Alqur'ani takaddama ha, ayoyi na Alqur'ani ta gabatar da ita, wanda yuqra'u ana karantawa ba madad dahari, matukan zamani. Dubun dalilai da Alqur'ani ya gabatar da ita, wanda gashi yuqra'u ana karantawa madad dahari, matukan zamani. Yanzu waɗanga dalilai akwai wani shakku kuma da ya rage da mutum zai shakku a cikin addinin Musulunci? Ka ce babu. She malam ya ce me?
لتخصيصه
Sisihi fawqa al-khususi maziyat sanatuhu ilayha qismatun azaliyat makanatu fil mursalina aliyat inaratuhu hisan wa aqlan jaliyat fala alwamu yastawli wala shakku yatra'u. Malam ya ce litakhsisihi fawqa al-khususi maziyatun.
Na'am. Na'am.
Kace maziyatun, darajoji madaukaka ta tabbata litakhsisihi ga keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi. Allah ya keɓance Annabi da wasu darajoji fawqal khususi, a birbishin keɓance-keɓance.
Na'am. Na'am.
Duk waɗanda Allah ya keɓance su da wasu darajoji, to Annabi shi yana da wata maziyya, wata daraja, litaksisihi ga keɓance shi da Allah ya yi fawqal khususi, a birbishin waɗanda Allah ya keɓance su. Shi ne su ne manzannai, Allah ya keɓance su da darajoji masu yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana da wata daraja, wasu darajojin da waɗanda manzannai da Allah ya keɓance su ba su samu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. She ya ce maka sanatuhu ilaiha qismatun azaliyatu. Kuma fa ka sani wanga matsayin maziyan ga kuma kamar yadda malumma ke cewa wai wal maziyatu la taqtadil afdaliya. In Allah ya ba mutum maziya, Ba ta hukunta afdaliya, amma shi annabi maziyan shi taktadil afdaliya.
Gaskiya ne.
Allah ya bashi maziya akan dukkanin manzannai kuma ya fi su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shi nashi maziyan taktadil afdaliya kuma ya fi su.
Allah.
Eh, sai bala ya ce sanatu ilaiha qismatun azaliyatun.
Na'am.
Qismatun, rabo, wata rabo, azaliyatun na fil azal, rabo na fil azal, sanatuhu ita ce ta karkato da annabi ilaiha zuwa ga wannan maziya, darajojin nan. Ba wai annabi ya yi wani aiki ne ya burge Allah ya bashi wanga matsayin ba, a'a, fil azal haka Allah ya ga dama ya yi, annabi ya fi kowa. Eh, kismatun azaliyatun, rabo ne na fil azal tun da ji wani rabo na fil azal ne, sanatu ai amalatu, ta karkato da annabi ilaiha zuwa ga wanga darajojin. Allah ne ya yi haka fil azal cikin ganin daman Allah. Abinda Allah ya yi kuma wani ya isa ya canza? Aha, haka Allah ya ga dama ya yi, annabi ya fi kowa. Ko ka yadda ko kaka yadda, annabi ya fi kowa.
Shehu.
Ya fi ka, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kakanka, ya fi kowanka. Kuma haka Allah ya yi. Eh, kuma ba kai saka ce Allah me yasa ka yi haka ba. Kuma nan gaba ma Allah ba zai yi wani ba kuma da yake gashi kamar annabi, ko balle ma a ce ya fi annabi, wane shi?
Sallallahu.
Sai sa mala ya ce kismatun azaliyatun, rabo ce ta azal, ta azaliya fil azal, sanatu ta karkato shi ilaiha zuwa ga wanga darajojin. She mala ya ce makanatuhu, makanatuhu, masayi da darajoji na annabi sallallahu alaihi wasallam, aliyatun, madaukakiya ce, fil mursalina, cikin manzannai. Masayi na annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin manzannai aliyatun, masayin shi madaukakiya ce. Annabi yana sama, yana sama. Ba wani manzo da darajar shi yayi kusa da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Makanatuhu fil mursalina aliyatun, masayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajojinsa aliyatun, madaukakiya ce, fil mursalina, a cikin manzannai. Malai ya ce inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun. Inaratuhu, hasken manzon Allah da ya haskaka duniya, hissan, ya ce hasken manzon Allah nan jaliyatun, buwayayya ce, fili take, bayyane take.
Sallallahu alaihi
Hasken manzon Allah jaliyatun, fili take, bayyane take, hissan, wurin ganin ido. Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata gare ta, ta ce wata rana tana dinki da allura da zare, tana dinki shi allura ya faɗi, allura ya faɗi, kuma ga fitila ya mutu. Ta nemi inda alluran yake a daki bata gani ba. Tana cikin nema shega ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hudo. Yana shigowa hasken manzan Allah wal ya haska daki, ta ga allura ta ɗauki. Sallallahu alaihi wasallam. Haske da ya haskaka har aka ga allura a cikin duhun dare, wanda kamin zuwan shi an lalaba, an duba ko ina, ba iya ba ga alluran ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayo.
To malam ya ce inaratuhu jaliyatun hissan, hasken annabi da ta haskaka duniya jaliya, fili take, hissan, wurin ganin ido, wa akalan, wurin hankali ma. Hankali ma ka zaya kai tunane ka san lalle annabi ya haskaka duniya. Yau duk abin da muke cikin ga rayuwar duniya, abu kaza ya bayyana, addinin musulunci ga wane ne ya zo mana da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu ababen da ke bayyana yau na ci gaba a cikin rayuwa, albarkacin wane ne? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inaratuhu hissan wa aqlan jaliyatun. Shi malai ya ce akan haka falal wahamu yastawli. Mu dai alwahamu, rudu, wani confuse, mutum hankalinka ya confuse abu kaza ya. Malai ya ce wani rudu la yastawli, Baya rinjayi ga hankalinmu. Ba wani rudani da zai yi rinjayi akan hankalinmu mu ta tunani, ai haka darajar annabin gama ko haka ne, annabi ma an kai shi wani matsayin da subhanallah, ya ce mu ba wani rudani da zai rinjayi, zai yi sarauta akan hankalinmu har mu ringa wani tunanin matsayin annabin nan ma ko yaya ne. A'a, wala shakku ya tura'u, haka la shakku, babu wani kokwanto, babu wani shakku ya tura'u da zai bijiro ga hankalinmu mu ringa shakkun yaya addinin annabi yake ko yaya matsayin annabin ga an ce annabi ya fi kowa ko yaya. Abin mamaki, kaga wani a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, waya kawo hadisi. Eh, wani ma wai a kawo ayan da ya nuna a so annabi. Subhanallahi. Kuma wai musulmi, kuma yana ikirari wai malami. Wani irin karatu ne wannan? An ce da hasken annabi aka yi duniya da lahira, wai a kawo hadisi. In an kawo hadisi kuma zai ce da'ifi ne, da'ifi ne. A kai sai an kawo maka hadisi da ke nuna maka annabi ba kamansa. Malam ya ce to mu dai alwahamu la yastauli, rudu baya rinjayi wa hankalinmu, haka babu wani shakku da zai bijiro mana mu ringa shakku a cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu yi wannan shi mu ajiye.
Na'am.
Fakan fasidin adha bihi wa salihu wa kam batilin walla bihi wa ta'ihu
رسول بأسرار
المنافق
فاضح.
أبان الهدى فالحق أبلج واضح
وصان الورى فالعيش
حلو مؤناء صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce fakam fasidin adha wa huwa salihun bihi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi ya ce kam wannan khabariya ne.
Na'am.
Akwai kam istifamiya, akwai kam khabariya. Wanga kam ba ana tambaya ba ne, labari ake baka. Saboda shi kam a nahau, in kaga sunan da ya biyo bayan kam an yi mishi wasali kasa, to khabariya ne, labari yake baka. Malam ya ce fa kam fasidin, bari in gaya maka kam da yawan mutum, fasidin mabannaci, da yawan mutum mabannaci gashi wanda ya yi barna, adaha me shi ya hantsinta.
Na'am.
Bi ma'ana adaha yana daga cikin ahawatu ainihin kana, ya hantsinta, bi ma'ana ya zamo wa huwa salihun, yana mutumin kirki mai gyara.
Na'am. Allahu akbar.
Da yawan mutum gashi an san shi a jahiliya mabannaci ne, duk wani ya kashe wan, ya kashe wan, ya yi barna kaza, ya yi barna kaza, amma adha ya zamo wa huwa salihu, yana mutumin kirki mai gyara, bihi da albarkacin haduwan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza, ya zama mutumin kirki. To wayanda sahabbai, manyan sahabban ga ai gabanin annabi da ai kahurai ne, suna cikin kafirci. Bayyanan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka mika wuya. Duba Sayyidina Umaru, yadda Allah ya tabbata gare shi, da gabani ya shiga musulunci, a cikin ainihin kahurai wa ke iya Sayyidina Umaru? Tsoron shi ake ji. Har an nuna cewa ran da Allah ya sa ya ji karatu suratu Taha ana karantar da kanwan shi, mai karantarwa ya ji muryan Umaru ya gudu da ya shiga ƙarƙashin gado ya ɓoye, don ya san abin da zai amku. Da ya zo, kanuwan shi ne ta yi ta saya tsayin daka, duk abin da zai faru ya faru. Ta zo ta karanta mishi, aka karanta mishi, da ya ji Qur'ani, dama Balarabe ne, ina jin Taha Ma anzalna ilayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Yana nan da nan ya sarar da ya ce a bashi ya gade, ce a'a, ba a rikewa shi an yi alwala. Ya je alwala. Kai, a taƙaice an nuna cewa da ya zo fadan ma'aiki sasala, ya zo ya musulunta, aka ji sallama, aka zo, wanda ya zo ya buɗe ƙofa ya ga Umaru, shi ya koma, shi ya kulle ƙofa ya koma. Eh, magana ya zo, Umaru ne fa. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi ya shigo, ko da me ya zo za a yi maganinsa. Annabi sallallahu alaihi dama a wurin ƙarfi ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, tambayi Abu Rukana ya baka labari, ya sha kayi ai. Wai Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya zo yana buɗe ƙofa ga Umaru. Ka san duk inda za da takobi hannu. Wai Annabi hannu ɗaya ya sa haka ya fisgo Sayyidina Umaru, ya ce haba, har yanzu lokaci bai kai ka mika wuya ba? Ya ce zaman lafiya ya kawo ni, eh, ba na zo rigima. Haka Annabi ya fisge shi hakan ga ya zaurar da shi, ya kai shi ƙasa, ya ce dama na zo musulunta ne.
Allah.
Sai na Umar ya mika wuya. Kuma abin mamaki, yana shiga musulunci a take ya fara aiki. Yana nan ya shiga musulunci bai jima ba ga sallah ya zo, aka ce a yi kira. Da ma cikin gida ake boyewa a yi saboda kafurai kasu cutar da su. Ya Annabi Sayyidina Umaru ya dalata mata gare shi, ya tambayi Annabi, ya Rasulullah, shin wai mu ke kan gaskiya ne ko su? Ya ce a mu ke kan gaskiya. Ya ce to ya za mu rinka yin addinin a ɓoye? A fita waje, a je a yi kiran nan waje kowa ya ji. Eh, Sayyidina Umaru kenan. Eh, mallan yi wasu wasa, in ji Shehu Ibrahim. Ba magana wasu wasu, yanzu yanzu gani an cika aiki. Ya ce a fita waje a je a yi kiran nan, duk abin da zai faru ya faru. Wato wai da Bilal ya fita yayi aka yi kira, ana kira, saboda suka ji ah haka aka runtumo da takubba ana zuwa, kowa ya zo da ya leko shi ga Umaru sai wurin da takobi ya sai shi ya koma. Ah, don shi shugabanmu da muke tsoro Umaru ma ya bi shi, kowa ya ga Umaru shi ya koma. To shi kenan, tun daga wannan lokaci aka rinka bayyanar da musulunci. Wannan ga sunan ga sunan. Kaga da Sheikh ta rubuce, Allah ya kara masa karama lahira, yana ba da labarin Sayyidina Umaru da yake magana, ya ce su abai wasu ai kame a musulunta an sha operation.
Amin, amin.
Ya ce Sayyidina Umaru wai ya taba dukan Sayyidina Abubakar shaɗa ya suma lokacin bai musulunta ba. Ya ce lalle ƙarfi da ka inda ta kai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fizgo shi da hannu da ya hajiye shi. To kaga da kamin ya shiga musulunci kai fasidin barna ana ta kaza ai da sauransu. Amma wa huwa salihu adaha ya zamo wa huwa salihun, yana mutumin kirki kuma mai gyara a cikin addini, bihi da albarkacin haduwan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa kam batilin, kam da yawan batilin barna, da yawan kariya, gunki kenan, gunki da yawa walla ya ba da keya, wa huwa ta'ihu, yana mai saraya, sakitun, yana mai saraya. Da yawa gunki walla ya ba da keya, ya ba da baya, wa huwa ta'ihu, yana mai saraya, yana faɗuwa kasa, bihi da albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi fatuhu Makka kenan, an nuna cewa a kewaye da Kaba akwai gumaka ɗaya-ɗaya 360 a cikin Kaba, kuma kowanne an kafa shi ne haka da dalma, yana kafe wanda da kyar sha'ayi da kyar a iya a ture shi. Amma da aka yi fatuhu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo da wani ice a hannunsa, ya ɗauki ya nuna ma gunkin nan, shi ya ce Ja alhaqu wa zahaqa albatilu, sai kaga gunki ya faɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Ja alhaqu wa zahaqa albatilu, sai gunki ya faɗi. To kaga annabi kan batilin da yawan gunki, walla ya ba da baya, wa huwa ta'ihu, yana mai saraya, yana mai faɗuwa, bihi da albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma in kaga dama ka ce da yawan batilin, wanda yake ya tabbata akan barna, mabannaci, wanda ya tabbata akan ƙarya, kafiri, walla ya ba da keya, wa huwa ta'ihu, yana mai karaya, bihi da albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce rasulun, annabi sallallahu alaihi wasallam huwa rasulun, shi wani manzo ne wanda yake fadihun li asraril munafiki, fadihu wanda ke bayyanarwa, li asraril munafiki, ga asiran nan na munafiki. Duk wani munafiki, duk wani abin da zai ɓoye a zuciyarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana abin da ya ɓoye a zuciyarsa, shi da kanshi ya san ashe abin da nake yin ga an sani. Wa ke sanar da shi? Allahnsa. Allah yake sanar da shi wannan munafiki ne, wannan munafiki. Ibn Abbas, ya da Allah ya tabbata gare su, ya ce ya kasance a cikin munafukai akwai munafukai maza 300 waɗanda munafukai ne, mata kuma 170 munafukai. Duka Allah ya tona asirinsu, ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ayoyi da dama. An kana karantawa zaka gani, kamar inda Allah ke cewa ya kuluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azalla, da wasunsu. Allah, annabi ya zo yana ce da wani ciki, wani ma munafiki ne, da wani, da wani, da wani, da wani, da wani. An nuna cewa a cikin sahabbai akwai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam shi yana sanar da shi. Har wata rana Sayyidina Umar ya zo yana cewa, "Don Allah, wai ba sunana a ciki?" Ya ce, "A'a, babu sunanka a ciki."
Na gode.
Eh, akan haka annabi sallallahu alaihi wasallam huwa rasulun, shi wani manzo ne, fadihu, wanda yake fadihu ai kashifu, mai kwaranyewa, mai bayyanarwa, da asraril munafiki, ga asiran nan na munafiki, abin da munafiki ya ɓoye zuciyarsa, Allah yana sin kayar da annabi ya bayyana.
Na'am.
Abanal huda, annabi sallallahu alaihi wasallam abanal huda, ya bayyanar da alhuda, shiriya, shine addinin musulunci da shari'an nan nasa. Falhaku, ya ce kaga gaskiya, ablaju, gaskiya shine ablaju, wato addinin musulunci shine mafi haske, ablaju shine mafi haske. Kuma har wa yau gaskiya wadihu shine mabayyani. Addinin musulunci shine mafi haske, shine wanda yake mabayyani. Har yau gashi nan kafurai suna ta faman yadda za a yi wai su ainihin su ga cewa sun ainihin shafe musulunci a ban kasa, amma ina, aballahu illa an yutimma nurahu, yuriduna liyutfi'u nurallahi wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Falhaku, ya ce kaga gaskiya, abana huda, annabi ya bayyanar da shari'a, addini. Falhaku, kaga gaskiya, addinin musulunci, shari'a na annabi sallallahu alaihi wasallam, ablaju shine mafi haske, wadihu shine mabayyani. Wa sana alwara, annabi sallallahu alaihi wasallam sana, ya kiyaye alwara, talikai. Annabi ya kiyaye talikai, halitta baki ɗaya annabi ya kiyaye su. Fal'aishu, ya ce kaga abinci na rayuwa, rayuwa a yau hulun, yayi daɗi, muhanna'u, yana mai saukin hadiya. Yau abincin rayuwa ya zama hulun, mai daɗi, muhanna'u, mai saukin hadiya. Bi ma'ana yau addinin musulunci ya zama sauƙi, ana yi ba wani damuwa. Alhalin da kuwa ana aboye ne, kaiwa ka nuna cewa ma kai musulmi. Amma ga yau Musulunci shine yake ci gaba, shi yake ɗaukaka. Albarkacin wa? Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin Annabi, ya kashe mu akan soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tada mu a cikin al'ummansa a gobe kiyama albarkacinsa. Wannan shine inda za mu saya. In Allah ya kai mu sabon sati, she mu tashi bana qubbatal Islami tazharu khamsuha fa ashraka badru salihati wa shamsuha. To, inda muka yi katari, ladan ya kai zuwa ga malummanmu da shehunanmu, khasatan shehun mu za'imul harakati Tijaniya, Allah ya kara masa lafiya da yawancin rai. Inda muka kuskure kuma, Allah ya gyara mana da harshen nan na mala'iku.
Amin.
Hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mu ta ba da kuɗi kamar yadda ta saba. Man Nafi'u ya ce addu'a zuwa ga mamata baki ɗaya, Allah ya ji kansu ya sa su huta, wa khasatan baban Alhaji Ibrahim Iro, Allah ya kara masa rahama, ya kara masa karama lahira, ita kuma Allah ya kara mata lafiya da yawancin rai. Mu duka muna da mamata a lahira, iyayenmu da kakanninmu duka da suka gabata, Allah ya ji kan lahirarsu. Wayanda kuma ke cikin hali na rayuwa, Allah ya sa su raka mu nisa, da mu da su duka baki ɗaya. Allah ya ba mu arziki na lafiya, ya ba mu arziki na kuɗi, ya rufa asirinmu duniya da lahira. Allah ya biya bukatunmu zahiran wa batinan. Allah ya ba mu sa'an rayuwa, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wayanda muke wannan karatu da su, ga Shehu Ibrahim ya tare da mu, Allah ya kara lafiya da yawancin rai, ya kara karama, shugaban waliyai. Allah ya kara haske, ya biya bukatunmu zahiran wa batinan. Wayanda suka yi tafiya, su Malam Fiti, su Chairman Laso, ga sunan duka, Allah ya kiyaye mana su. Mu kuma da muke nan gida, wayanda ke nufin tafiya, Allah ya ba da sa'a. Wayanda kuma ake nan, dabara da muke yi, sana'o'inmu, neman ilimi, neman arziki, duka Allah ya yassare mana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana.
آمين.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
آمين.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
آمين.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
آمين.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا.
آمين.
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
آمين.
واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم.
آمين. آمين.
بجاه من بيته في طيبة هرم.
آمين.
واسمه قسم من أعظم القسم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صلوا على النبي الكريم.
صلى الله.